To mu shirya. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan ka yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Majalisin mu kenan na 10 na karatu da kuma karanta da kuma karantar da littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad Al-Yahsubi rahmatullahi alayhi. Yau muna ranar sha
17.
17 ga watan Sha'aban. Tsakaninmu da Ramadan yau saura kwana 13 idan Allah ya raya mu, Allah ya samu ga Ramadan salim alin. Za mu tashi a wannan gaba, kuma shine wannan gaba za mu rufe karatun sai bayan sallah idan Allah ya kai mu. To sai dai kafin haka ina so in isar da wani sako ta wannan kafar da nake son saƙon ya kai inda ya kamata ya kai. Saƙon kuma ya zama dole na isar da shi dangane da abin da na samu labari ya faru lokacin wannan juma'a da ta wuce a wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Kundila. Saƙo zuwa ga shi jami'in DSS, ina fata yana jina daga yanzu, don jiya na kira ka a waya na ce da kai kayi naka ka jira kuma na Allah ya kai gare ka saƙon. Tunda ka ce kuna da department da ke kula da social media, to ka ji saƙon da kyau. Saƙon nan na cikin aya ta 103 a cikin Suratu Hud. Da na fahimci ɗalibi ne kai, kana ƙoƙarin karatun Ƙur'ani ko kana da imani, haka nake zato kamar kowane musulmi. Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, al-aya. Kar ku taɓa karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ya tsare mu da kai da dukkanin musulmi daga wuta.
Amin. Amin.
Wannan sako na kenan. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani a kanku akwai mala'iku masu rubutu. An gane ko? Kuma sun san abin da kuke aikatawa. Kuskus na ɓoye da ƙulle-ƙulle da ƙila da hungo-hungo ka yi mana kaza-kaza. Duk Allah ya sani. In an yi ya sani. In mun yi ƙulle-ƙulle duk ya sani. Mutuna wannan lokaci. Saƙo na uku, unguwar Kundila ba ta taɓa ganin al'amari na aika-aika da motar ruwan zafi? Na ce, ina ma ku kawo nukiliya? Ku kawo nukiliya mana. A shida ma akwai makamai, amma kuka bar ainihin turji? Kuka bar 'yan ta'adda? Ashe duk ƙarya ce? Da abin da na gaya maka shine mai kayi naka, ka jira kuma na Allah. A wannan rana kai dalilin gurgunta karantar da sunanin Nasa'i a wannan unguwar, baka san alhakin da ka ɗauka ba. Tun ƙarfe 11 ka gayyace ni kuma na ji. Ashe da ƙullin da kake da shi, ashe ba abin da ake tsammani ba ne ka yi. Baka sani duk wanda kai mai aiki ana kuma aiki a kanka. Kayi naka, ka jira na Allah. Ba mu da komai mu, na Allah nan shine duk mun ɗaga hannu mun yi addu'a a kanka.
Jama'ar da kuka cusa musu damuwa, ni ba ma na garin, ban san ma an yi ba, amma ya zo kun mun gani. To ka jira na mahaliccinka, ka ji saƙon da kyau ya kai gare ka. Allah ka zauna da unguwarmu lafiya, ka ƙara ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Duk mai nufin wato karantar da sunna da sharri saboda hasada ko ƙyashi ko munafinci, Allah ka gasu, Allah ga ka gasu ya rabbal alamin. Ka kuma kiyashe mu da yin sharri duk ƙarancinsa da kuma duk kuma girman shi. Wannan a taƙaice kenan saƙon. Majalisar malamai kuma tana nan akan alkhairin da muke tsammani abin da za su ƙaddamar idan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ya dace. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da gaya wa Allah. Amma ka sani, wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu yabo ya naka. Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Wannan kirarin wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na fara da wannan bayanin a taƙaice, na son yi full video ne akai, amma wannan ma ya wadatar. Sako ne ga duk mai hankali yayi. Saboda haka za mu ɗora kai inda muka kwana, Allah ka samu dace. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال جعفر بن محمد: علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته، فعرفهم ذلك لكي يعلموا أنهم لا ينالون الصفو من خدمته، فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة، ألبسه من نعمته الرأفة والرحمة، وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا، وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته.
Na'am.
فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am. Muna ƙarshen gabar da ke ce wata kallubuka fi sajidin.
في الساجدين. نعم.
Ash-shu'ara. Qala min nabiyyin ila nabiyyin. Allah ya ce mun halice ka kana tashi daga tsatso zuwa tsatso. Ma'ana daga wannan annabin zuwa wannan annabin. Hatta akhrajaka nabiyya. Har Allah ya fito da kai ya Rasulullah a matsayin annabi. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad shi suke kira Ja'far as-Sadiq. An gane ko? Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. An gane? Ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman Ahlus sunna ne, malamin Abu Hanifa ne. Shine waɗancan shi'a ke kiran shi limami na shida, Ja'far Sadiq. Har suke da awar mazhaba Ja'fariya, aka danganta masa abin da yake Allah, abin da yake bari'un mimma ulsiqa wal ihqabi, abin da bai san da an yi ba, an jinyana masa abin da ba gaskiya ba ne, ƙarerayi ne. Al-Imam Ja'far ibn Muhammad sai ce alim Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya san ajza khalqihi an ta'atihi, fa arrafahum dhalika likai ya'lamu annahum la yanaluna as-safwa min khidmatihi. Allah ta'ala ya san ajza khalqihi, gajiyawar halittan shi gaban yi mai da'a, fa'arrafahum zalika, sai Allah ya ilmantar da su sanin haka. Mana tunda Allah ya san ba su san yaya za su yi mai da'a yanda ya kamata ba, to sai Allah ta'ala ya ilmantar da su haka din, likai ya alamu, dan su san ga yanda ya kamata a bauta ma Allah, annahum la yanaluna safwa min khidmatihi, ba za su iya samun tataccen samfuri na yi ma Allah da'a ba. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan min jinsihim fi sura albasahu min na'ati ar-ra'fa war rahma. Dan haka Allah ta'ala sai ya aiko, sai ya tsayar da wani abin halitta, shine Annabi Muhammadu. Fa'arrafahum dhalika, sai ya ilmantar da su haka, likai ya'lamu annahum la yanaluna as-safwa min khidmatihi, Ba za su iya samun tataccen samfuri na ainihin bautar Ubangiji. Sura albasahu min na'atihi ar-ra'fa war-rahma, ya tufatar da shi sifa irin ta ar-ra'fa da rahma, saboda ya ce da shi bil mu'minina ra'ufun rahim. Ma'ana dai da Allah ya tashi aiko annabi shi domin yayi bayanin addini, tunda Allah ta'ala san mu ba za mu iya sanin yaya ma addini ya kamata ba, sai ya aiko da annabi daga cikin jinsinmu. An gane ko? Allah ya aiko da rasulan min anfusikum ko min anfasihim, araftum? Kuma ya bashi sifofi na arrafa da arrahma dan ya koya mana ibada din. Wajen taushi ya tausasa mana, inda ya kamata a ɗan yi tsauri a yi, shine fasasa bi dhakal khalqa lin fasikum. A araftum?
Na'am.
Ci gaba.
Na karanta faqala.
Faqala, sai Allah ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka aya take?
Afwa, mun dan tsallake wa akhrajahu ila al-khalqi safiran.
Wa me?
Wa akhrajahu ila al-khalqi safiran sadiq.
Na'am, sai ya zamanto Allah akhrajahu, ya fitar da annabi ila al-khalqi, zuwa ga halittan shi, safiran, a matsayin safir. Wane ne safir? Manzo. Kamar ka ce ambassador, shine safir. An gane ko? Sadiqan, yana mai gaskiya. Wa ja'ala ta'atahu ta'atahu, Allah ya sanya ta'atahu ta'atahu. Huhu guda nawa? Ta'atahu biyar shi, biyar shi ce. Kun gane Hausar ko? Sai Allah ya maida yi mai da'a, yi mai da'a ne. Ai kun gane? Ita ce biyar shi. Na yi amfani da Hausan Sheikh Isa Waziri ne, Allah ji kan malam. Yakan ce biyar Allah, ma'ana biyayya ga Allah. Allah ji kan malam.
Amin.
To yana nufin biyayyar Annabi Muhammadu. To ai biyayya Allah ne. Da ya ce man yuti rasula faqad, ku gane maganar kenan. Saboda haka sai Allah ya sanya biyar shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce yi mai biyayya, to yi ma Allah biyayya ne. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu. An gane ko? Dacewa da abin da annabi ke kai kai tsaye automatikiyan dacewa ne da abin da Allah ke buƙata. Ba wanda ke da wannan kujera in ba Annabi Muhammad. Shi kaɗai ne za ka bi shi ba sai ka bukaci sanin dalili ba. Dalili kawai yayi ne. Amma duk wani mutum, duk malanta shi, duk walintaka shi, aiki idan babu tambarin manzon Allah ciki ka aje shi, sai ka bincika. Daga ku malamai, darajar ku da ƙimar ku na tattare da idan kuka iro mutane saƙon wannan manzo na Allah. Rungume wannan annabi, annabin tsira, annabin rahama, annabin kirki, annabin nagarta, annabin da'a, annabin jinƙai, annabin tausayi, annabin ƙur'ani. Saboda haka shi ne. An gane ko? Yake cewa kamithilka lam yukhlaq, irinka ba a halicci irinka ba. Ai mun sha kwaikwayon magana ainihin Hassan ai. Kuma shine abin da muke maimaitawa, waye kai, waye kamar ka, har zuwa ƙarshen abin da muke ji kullum. Allah ka ba mu ikon da'a gare shi yanda Allah ta'ala yake so. Na'am.
فقال تعالى من يطع الرسول فقد أطاع الله.
To ga ayat ta zo, Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad Allah, duk wanda ya bi manzo, sai Allah ce faqad, sai da ƙarfafa kalli magana, duk wanda ya bi manzan nan faqad, tabbas ya bi Allah. To wake da wannan matsayi? Babu shi. Suratul Nisa aya ta 70. Na'am.
80.
80 ko? Haka ne. Wa qala Allah ta'ala me?
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah Maɗaukaki kuma ya ce ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face rahma lil alamin, ga dukkanin halitta. Karka ce ga talikai. Na sha maimaita cewa idan kalmar al'alamin ta zo a wannan siyaki, kuskure ne ka ce talikai, saboda talikai mutane kawai ake nufi.
Kenan kana tsuke rahamar ga wasu mutane ne kenan, banda ga ɗan adam, banda sauran halittu kuwa. Annabi rahama ne hatta ga bishiyoyi, hatta ga teku, hatta ga kwaɗi, kai hatta ga maciji. Kaga ne maciji muguwar halitta ne ko? Amma ba a yadda ka ɗauki maciji ka sa shi a wuta ba. Da ke shi ka kashe shi. Li'annahu la yu'adhibu bin nari illa rabbun nar. Ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Ka duba lokacin da wasu fitattun mutane bauɗaɗɗu halakakku suka ce da Sayyidina Ali, kai ne Allah. Haka suka ce da shi. Suka ce anta anta. Cewa suka ce Allah. Sayyidina Ali sai ce falamma ra'aytul amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Yana da yaro mai suna Qambar. Yace Qambar, kunna wuta ka jefa shi ciki. Ku ce ni ne Allah? Masu da'awar son shi. Suka ce anta Allah. Sai kirawo mutum, me ka ce? Ce kai ne, ni ne Allah? Ka tuba sai ce kai ne Allah. Ce ku sa shi a wuta. Kuma ka san shedan ba kyau. Sai suka ce law lam takun anta Allah lama azabta bin nar. Yadda ba kai ne Allah ba da ka azabta. Shedan. To shine ɗaya daga cikin na kusa da shi ya ce, a kaifa tu'adhibun ya Abul Hasan, ya zaka azaba da wuta? Ya ce kai, alam tara ila izami wa qubhi maqtarafu, baka kalli munin abin da suka faɗi ba ne. An Allah mahallin shahid. Sai wancan ya ce da shi, ya za ka yi azaba da wuta? Ya ce ai sun yi abin da ya cancanta ai musu haka ne. So allantar da ni. Sai na alin da ya faɗa wajen so kusan a ruwaya 80 ya ce duk wanda aka fifita, ya fifita ni Abubakar, ya fifita ni akan Abubakar, sai na mai bulala 80 a matsayin makaryaci. Wanda bai yadda ka ɗaga Abubakar a kan shi ba, ka ce da shi Allah ya amince. A shahid, wato nuna mana yanda wannan matsala take da girmanta da kuma haɗarin abin da suka bara. Kenan rahama lil alamin magana kenan. Al'alam duk abin da yake ba Allah ba. Nace to hatta maciji in ka lura ai ba za ka mai azaba ba illa ta hanyar kashewa, saboda ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Shi sa na shigo da wancan misali din.
قال أبو بكر بن محمد، قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Abubakar Muhammad ibn Tahir ya faɗa.
زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة، فكان كونه رحمة وجميع شمائله وصفاته رحمة على الخلق.
Na'am.
فمن أصابه شيء من رحمته فهو الناجي في الدارين من كل مكروه والواصل فيهما إلى كل محبوب.
Allahu akbar.
ألا ترى أن الله تعالى يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ta'ala ya ce, ko kuma malam ke cewa qala Abubakar Muhammad ibn Tahir. Abubakar Muhammad ibn Tahir yake cewa zayyana Allah ta'ala Muhammadan bi zinatir rahma. Allah ya ƙawata annabi Muhammadu da awo, ko kuma ka ce da ado, ko ka ce da kwandage irin na wato rahma.
صلى الله عليه وسلم.
Fakana kaunuhu rahmatan, kasancewar shi, halittan shi, samar da shi kacokan gaba ɗaya rahama ne samar da shi. Wa jami'u shama'ilihi, shama'il ɗin shi, idan ka ce ash-shama'il shine jam'u ainihin mai shimal, bi kasril mu'jama shine al-khuluq, tada, ɗabi'u. In ka so ka ce hali na girma, halayen shi na girma wato da kuma sifofin shi dukkanin su rahama ne alal khalqi, ga dukkanin halitta. Araftum? Suke cewa shi yasa sai ka iska kafiri yayi kafircin sa yau Allah ya daga mai kafa, yana cin albarkacin kasance annabi rahama ne. In ba ka ba a baya mutum yayi laifi sai a sauka musu da riga ta duhu, su ɗauki takobi su karkashi kansu. Faqtulu anfusakum khairu inda bari'ikum, tsohuwar shari'a kenan.
Zuwan annabi sai Allah ta'ala ya ɗage wannan irin punishment ɗin. Akwai lokaci da mutum in bai tuba, kuma yana tuba sai Allah ta'ala ce na yafe. Daga cikin rahama kenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na'am. Sannan kuma sai yake cewa faman asabahu shay'un min rahmati, haka ne ko?
Na'am.
Fa huwa na ji, duk wanda wani abu na rahamar da Allah ya ba annabin shi ta kai ga mutum, fa huwa na ji, wannan mutumin shine annaji mai tsira. Fiddaraini, a gidajen nan guda biyu, in ka ce gida biyu, duniya da kuma ina? Da kuma lahira. Min kulli makruhin, mai tsira ne daga dukkanin abin ki. Wal wasilu fihi ma ila kulli mahbubin, shine mai kaiwa zuwa ga duk abin da yake so. Allah ka ba mu haka.
Amin.
Ala tara, yau baka gani ne, annallaha ta'ala, Allah maɗaukaki, ya kulu, yana cewa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba ya manzan Allah face dalilin samun rahama ga dukkanin halitta. Suratul Anbiya aya 107. Fakanat.
فكانت حياته رحمة ومماته رحمة، كما قال صلى الله عليه وسلم: حياتي خير لكم وموتي خير لكم.
Allahu akbar.
وكما قال عليه الصلاة والسلام: إذا أراد الله رحمة بأمة قبض نبيها قبلها فجعله لها فرطا وسلفا.
Ya salam. Fakanat hayatuhu rahmatan, rayuwar manzon Allah sai ta kasance rahma. Dalili yana raye za mu san ya za mu bauta wa Allah, ya za mu yi sallah. Azumin nan waye koya mana ya za a yi? Shine Allah ya ce a dai kewaye ɗakin Ka'aba, walle ya tsawafu bil baitul lakin kaifa atuf, ya zan yi dawafi? Shi ya karantar da kai. Fankihu ma taba lakum, ya zan yi auren, wa zan nemo? Shi ya karantar da kai. Da azumi ana son a yi sahur, ya ake cin sahur, ya yanayi khairul lakum. Rayuwa ta rahama ce gare ku, mutuwa ta ita ma rahama ce gare ku. Wa kama qala alaihi salatu wassalamu, haka yanda manzon Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin, haka ne, idan Allah yana nufin rahama dangane da wata al'umma, qabada nabiyaha qablaha, sai Allah ya karɓi ran annabin ta kafin al'ummar a ce ta ƙare gaba ɗaya. Kila ka ce ban gane azancin wannan magana ba. Sai ya ce faja'alahu laha faratan wa salafa, sai Allah ya sanya wannan annabin faratan, faifayewa, wa salafan, mai rigaya zuwa ga alkhairi. Mana kamar bari ya je ya rigata mutuwar shi ta zamanto ya zama faifaya, mana ya gabace ta tafiya, ga annabin nan ya zo ya bar al'ummar shi, tunda ba su da sauran mai jagoranci, to Allah sai ya ci gaba da jibintar lamarinsu tunda baya nan. Yana raye jibinta double, baya nan Allah shine mai ɗaukan gaban gabaran, dama yana raye ballantana kuma babu shi. Ka duba mana, ka kalli misali yaro idan uban shi na raye wanda yana samun gata, amma matsananciyar buƙatar ya samu gata in aka ce babu uban kuma. A fahimtun shi za ka fahimci ɗaya kenan. Na biyu, zai zama marigayi zuwa ga Ubangiji, wato kafin mutuwar wato al'ummar shi, saboda tattalin da Allah zai nuna masa, ga mazauni, ga matabbata, ga mukamai, ga darajoji na al'ummar ka ya manzona, kwantar da hankalinka, ba su da bakin ciki muddin suna kan hanyarka. Haba jama'a, jama'ar annabi, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. Iqra.
وقال السمرقندي: رحمة للعالمين، يعني للجن والإنس.
Na'am.
قيل لجميع الخلق، للمؤمن رحمة بالهداية، ورحمة للمنافق بالأمان في القتل، ورحمة للكافر بتأخير العذاب.
Qala Samarqandi, malan Samarqandi, in kace Samarqand sunan gari ne, sunan yanki ne daga cikin garin da ke wara annahar da ake kira Caucasus, kusa da yankin mahaifar al-Imam al-Bukhari. Gari ne da ya produce manya-manyan malamai magabata, Allah ya ji kansu.
آمين.
Ila kun san littafin Tanbihul Ghafilina na malam Qala Rawi.
Ce duba Tambihul Gafili na Samarkandi. Allah ya ji kan ƙala rawi. Ya ji kan dukkanin musulmi da suka koma ga Allah. To amma ba a wannan littafin Samarkandi ya faɗa haka ba. Samarkandi shi ke cewa duk wanda Allah ya bashi abu shida, Allah ba zai hana mashi abu shida ba. Can ya baka haƙuri, ba zai hana maka cikan lada ba. Dan ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ce in ya baka godiya, to Allah ba zai hana maka ƙari ba. Dan ya ce la in shakartum, abu shida ya ambata, ba sai na kawo su ba. Almuhim saboda a ambaci Samarkandi a nan wurin. Qala samar wa qala Samarqandi, al-imam Samarqandi yana cewa ma'anar rahmatan lil alamin ɗin nan ya'ani lil jinni wal ins, rahama ce ga aljannu kuma ga mutane. Wannan fahimtar Samarkandi kenan. Shi sai ce alamin ɗin nan, ya ce ni ina fahimtar aljanu da mutane ne kawai. To kaga ko da ma fassarar Samarkandi muka ɗauka tana rusa masu kiran alamina da cewa talikai, saboda talikai a gun Bahaushe ɗan adam kawai yake nufi. Don mukan ce Adamu kakan, ba Bahaushen da ke nufin Annabi Adamu kakan aljannu ne, babu shi. Samarkandi ce ana nufin aljannu da mutane ne, fahimta ce, amma ya tsoke ita kanta ma'anar a nan wurin. Wasu malamai suka ce a qila li jami'il khalqi, ai dukkanin halitta ne. Kenan wannan gilashin alam ne? Saboda me? Wallahu khalaqakum wama khalas. Bishiya alam ce, kogi alam ne, kwado alam ne. Kaga kullu ma siwa Allah alam. Duk abin da yawaninci Allah ana ce da shi alam. Jaminsa kuma shine alamin. Shi yasa a larabcin zamani ake kiran duniya alam. Akan ce al'alamul Islami, the Muslim world, al'alamul ifriqi, the African world, wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Araftum? Al'alamul asiyawi, asiyawi, Asian world, al'alamul antarctiki, Antarctica, wa hakaza misali, al'alamul urubi. Saboda ka shi Samarkandi ya tsoke fahimtar alam a alamai biyu, mutum da aljan. Amma sai suka ce a dukkanin al'umma ake nufi, ko ka ce dukkanin halitta. Wa hadha huwa sawab. Wato lil mu'min rahmatan bil hidaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai rahama ne domin za su shiryu. Da zaran kaji an ce annabi ya ce, inda imani sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, sai ga to me ya ce. Misali ya azumi, me ya sunna shi? Jinkirta sahur ko kuwa da gaggauta. Na shigo da wannan saboda ga azumi ya karatu. Sahur zai baka amfani guda huɗu. Bari shigo muku da wannan. Je mun ambata wajen karatun at-tahawiyya a tudun Yola. Sahur na da alfanu ɗaiɗai guda huɗu. Na farko, duk musulmi da ke cin sahur kafin azumi, to azumin shi zai bambanta da azumin Yahudawa don ba sa sahur. To ku saba musu. Na biyu, koyi da sunar annabi ne. Na uku, sahur na gusar da kwaɗayin safe. Kasan da safe akwai kwaɗayi, zaka je kana son ka ci kaza misali. To lokacin da ka jinkirta sahur, zaka iske annashuwan abincin na tare da kai har gari ya waye. To sai raka ka ya kauda maka kwaɗayi da kulafaci na cin abincin safe. Wannan fa'ida ne, don ba haka ba wannan kulafacin zai yi ma azumin ka barazana. Sau nawa ne suke fara nafila su karya da safe? Na huɗu, sahur na taimaka maka wajen kai, wato ka ja igiya sosai, mana har ka kai rana kana da karsashi. Amma ka tashi cikin ka fankan fayo laɓaɓo laɓaɓo, sai ka iske ba ka samu wannan. To kaga sai ka jinkirta shi sahur. Wanda ya ci sahur misali ƙarfe 2, wannan bai koyi da sunna ba. Su'ali suka ce ka bar sahur misali kamar in ka ƙare sahur kafin a tada sallah a karanta aya nawa suka ce?
50.
50. Aya 50. Daga cin sahur ɗinka zuwa alfijir ya keto za a iya karanta aya 50. To karatun nan kuma na matsakaicin mai karatu ne ko mai sauri-sauri ko mai tafiya a hankali. Khairul umuri awsatuha, na matsakaici kenan. Na shigo mana da wannan ne a matsayin ashe rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ainihin rahama ce gare mu, samun hidaya, hidaya kuma Da bayani daki daki. Sannan haka kuma lokacin shan ruwa, ita ma hidaya ce. Shin lokacin da na ɗauki kofin shan ruwa, kafin na sha ne zan karanta addu'a zahabar zama'u, ko ina kan sha, ko bayan na sha? Na'am? Eh, abinda hankali zai kai gare shi kenan bayan, amma suna cewa kowanne ya halatta. Al'ibratu bi zaman, saboda ai kai ka san lokacin karya azumin ne, lokacin shan ne. Biyu kenan. Akwai wanda zai ce da kai, ina baku misalin rayuwar shi rahama ce ga mu'mine domin za su samu shirya. Waɗanda wai ba sa karya azumi sai can dare, tunda Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layli. Da haka suna ganin su karya azumi sai cikin dare, magariba ba dare ba ce. To kaga wannan rashin fahimtar sanar annabi ne. Ai annabin da aka karantar da shi dare shi ya nuna maka faɗuwar rana ita ce dare a wurin misali. Ko ba gane ba ne? To zaka rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu wato rahama ce, saboda za mu koyi karantarwa, za mu samu shirya, Allah ya ƙara mana shirya. Sannan kuma sai ce rahama ce rayuwar shi ga munafukai bil amani min al qatl. Dan munafukai tunda sun shiga rigan mu'minai, za su samu amana ga barin kisa, ba mai taba su. A zamanin farko in aka fahimci mutum munafiki ne mai cutar da addini, baya kwana lafiya. An gane? To sai kaga suna yin wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, ta kaga sun sa riga, sai ce a ku ƙyale su, kuma munafikai ne. To kuma Allah bai keta asirin su ba, akwai yiwuwar su gane munafincin nan ba kyau sai su tuba. To kaga ashe rahama ce samuwar annabi, dalili an ba su kariya ga barin a kashe su, har sai lokacin da sirrin su ya bayyana, ya yagu, ya tono, ya ɓalɓaltu, ya wance kalu, aka gansu a fili. Sannan baya ga nan kuma wa rahmatan lil kafir, rahama ce ga kafiri bi ta'khir al azab, domin Allah zai jinkirta mai azaba tukun, an daga mai kafa, an gane ko? Wa mahilhum qalila, ka ba su jinkiri dan kadan. La'alla a lokacin jinkirin ya gane kuskuren shi, ya tuba ya gyara. Tulaihatul Asadi yayi da'awar annabci, amma Allah ya ƙyale shi. Daga baya wallahi sai tuba, kuma musuluncin shi yayi kyau har ya samu shahada. Ban ya ce shi annabi ne. Sajah at-taghlibiyya ta da'awar annabci, amma daga baya ta gaba abincin abin babu ci, enterprises without profit, ta ce kai da Allah a bar abin, ta koma zuwa hanya. Kaga rahama ce gare ta, li'annaha law matat lamatat kafir. An gane ko? Ku gaya min basaraken nan da Allah wanda ya taho daga Banu Hanifa, annabi ya ce a daure shi a masallaci ɗin nan. Sumama ibn Uthal. Kaga ai yake musulunta, har malam ke ibn suke ce, Ibn Uthman yake ce wallahi ba duk rahama ba, la qutila wala mata kafira wala dakhala an-nar. To shine duk wani kafiri a duniya yana cin albarkacin Annabi Muhammad. La'alla Allah ya mai jinkiri. Nawa suke musulunta yanzu nan a Turai? Za ka yi mamaki. Wani rahoto na jaridar Jehovah Witnesses, coci ce da take da headquarter a Arlington a US, suna da kuma headquarter hatta a New York City. Ni na ga headquarter su. To suke wani rahoto cewa aya Afirka kafin mutum ɗaya ya zama ya bar musulunci zuwa kiristanci, 10 zuwa 20 sun bar kiristanci zuwa ga addinin musulunci.
Allahu akbar.
Waye matsa musu? Waye tilasta musu? Wani ne was under duress dole kai? La sanurihim ayatana fil afaqi ce take aiki kawai. An gane ko? To kenan mu da Allah ya mana baiwa da kyautar riko da addinin Annabi Muhammad, kar mai wasa.
Sallallahu alaihi
Mu ci gaba da haƙuri, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da karantarwa, manta da sharrin mai sharri, da hasada mai hasada, da ƙyashin mai ƙyashi, da algungumancin mai algungumanci, da makircin makiri. Allah mai da dauɗansu a kansu. Allah ka ƙasƙanta su, ka kuma tona asirinsu. In masu gyaruwa ne Allah ka gyara su. Qulu amin. Allahumma amin. Ci gaba.
ورحمة للكافر بتأخير العذاب.
Sai ka ce qala ibn nam Abdullahi dan Abbas shi kuma ya faɗa.
رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara mai yarda.
هو رحمة للمؤمنين والكافرين.
Abdullahi dan Abbas dan ammin manzon Allah ne, kuma yana cikin yaran sahabbai. Allah da ikonsa a Ta'if aka binne shi, kabarin shi na Ta'if yanzu haka. 23 na je Ta'if cikin tawagar 'yan uwa har kabarin shi a birnin Ta'if. Daga Makka duka duka kilomita kamar 60 ne ko 100, ya danganta ga hanyar da ka bi. Katoton masallaci aka yi a wajen, ga kabarin can waje ga masallaci. Ƙarshen rayuwar shi kana kafifan, Allah ya karɓe idanun shi. Manya mutanen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Sayyiduna Ali ya tura shi ya yi debate da Khawarijawa kusan 20,000, sai suka bar aƙida ɗin. Wato debate kana buƙatar ma ƙwarewa wajen debate da shiga farko har ƙarshe. Ba mu karatunmu na syllabus ba, je ka karanta yusikum Allahu fi auladikum, jarabawa za ta fito. Kace na haddace UC da an kare UC magana ta ga la su karatun cover to cover ne. Shi yasa kar ku na karatun soro wallahi. Mun kwankada a soro, alhamdulillah. Kaga za mu je soro da littattafanmu la'allari da Izziya da waye, malami na ma karatu shafi shafi, a ce ba za a ƙara maka sai ka kawo, amma zuwa karatun syllabus da kwalin ne shaida zur wani lokaci ga kwalin BA Islamic Studies ba zai iya karanta lahallari ba. Allah. So ku mai da hankali da papers, ku je ku nemi wasu qualification, amma ku tsaya gaban malamai ku yi karatu nagartattu. Ilimi ba masa cuwa-cuwa wallahi. To da sai asirin kai tono. To Allah ya kyauta. Dan haka malamai ke cewa man tasadda qabla awanihi faqad tasadda li hawanihi. Man tasaddara kai. Eh, man tasaddara qabla awanihi, wanda ya fito ce ga ni malam ne tun kafin ya nuna, to faqad tasadda li hawanihi, ya kai gacin rusa kanshi da lalacewar shi. Dan sai maf'ulu bihi kasara. Ko ba haka ba? Innal hamdu lillahi nahmuduhu. Wa malami ne yana hawa minbari kuma. Suna nan da yawa, Allah ka tsare mu. Qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce, wato Allah ya kara mai yarda, huwa rahmatul mu'minina wal kafirina, manzon Allah rahama ne. To barin tambaye ku Hausa, manzon Allah rahama ne ko rahama ce? Na'am? Me dalilin ku? Na'am? Ku kalli maganan fa, huwa rahmatun lil mu'min, shi manzon Allah rahama ce ko rahama ne? Yawa, wannan ce a ilimin Hausa orthography suna kiran shi ne, buka sani ba, suna kiran shi manuniya. Eh, an gane ko? A muna ita ce haza, ita ce manuniya, haza wannan manuniya kenan. Wannan suna kiran shi mai mafayyaciya, mai fayyacewa, shine specifier. To idan ka ce rigar Zaidu, me za ka ce? Ƙwarai kuwa, ishara zuwa ga Zaidu ne. Karin magana
Ne.
Dalili wannan ne ɗin specifier kan magana ne ko kan karin ne?
Kan kari ne.
Yawwa, ta ma ga muna ce ai karin magana ce, wannan ba daidai ba ne. Inda magana ce sai ka ce ai magana ce ya faɗa. Nan ko aka ce wannan tarkib ne masji, ko Ni ba zan ce idafi ba, karin magana ne. Ku ringa kiyaye Hausarku da kuke furta ta a lokaci zuwa lokaci. Domin Hausa yarenmu shine madaran iyar da saƙon. Ramadan zai shigo, tafsiri za a yi ta yi a ƙasashenmu a yanzu misali. Da wani yare ake yi? Galiban da harshen Hausa. To kar a dinga murɗe ita kanta Hausar. Mu je muna ta kulawa da lexis and structures a Turanci, bayan Hausa mu misali muna mata targaɗe a wurare da yawa misali. Kenan a nan wurin, tun da magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ka ce ainihin shi Annabi rahama ne. An gane ko? Kar ka ce ishara ne zuwa ga ainihin. Inda rahama ce sai ka ce ai wato rahama ce Allah ya koro min. Wannan ita ce magana mafi rinjaye insha Allah ta'ala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga mu'mini kuma ga kafirai.
إذ عوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة.
Idh me kace?
إذ عرفوا.
Urifu ko ufu? Madalla.
إذ عوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة.
Madalla. Idh tunda, ufu an kare su, shine ufu, ai min al'afiya. Haka ne? Tunda an lafiyantar da su, an ba su lafiya. An gane ko? Wato mimma asaba ghairahum, daga abin da ya faru ga, kar ka ce da la, abin da ya faru ga wasunsu daga al'umomi masu ƙaryatawa. Yanzu kaga misali Samudawa da suka ƙaryata, nan take azaba aka yi musu, shafe su aka yi. Lokacin da Ƙuddaru ɗan Salif ya nemi auren wannan matar da ta ce da shi, ka je in kana son ka aure ni sai ka je ka soke naƙata Salihu. To shine Allah ya ce idhin ba'atha ashqaha faqala lahum nakhla suqiya. Ashqaha mafi jahannamantuwansu, sai ya tinkaro ya soke taguwar. Sai aka ce da su tamatta'u fi tijarin, ku ji daɗi ku rayu a kwanaki kwanaki uku. Kwana ta farko fuskar su ta yi jazo, haka dai Allah ya halakar da su. To irin wannan ba a yi wa kafirai a yau, saboda me? Rahamar Annabi suke ci. In ba haka ba, abin da kafiran yau wasu ke yi, ai ya kai na baya ɗin. Ko ba haka ba ne? To shine abin da malam yake cewa Annabi rahama ne aiko shi sallallahu alaihi wasallam, domin ufu, they have been protected and saved, an ba su kariya mimma asaba ghairahum, daga irin annobar da ta fada ma wasunsu, min al'umamil mukazziba, daga al'umomi masu ƙaryatawa. Ha, mutanen Annabi Hud ba su ƙaryata ba? Sun kwana lafiya? To cikin kafiran Quraysha akwai wanda zai ce ba wuta ba ne, aka ce sai ya ɗauki wutan ya ce na kama, har ta ƙone shi ya jure. Amma Allah ya ƙyale su. Ƙarshe ina labarin su? To sun ci albarkar Annabi Muhammad ne. Wa hukiya.
وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام: هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟ قال: نعم، كنت أخشى العاقبة فأمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله: ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Ya salam. Ya salam. Wa hukiya, an hakaito, kaga wannan bisigati tamrid.
Na'am.
Akwai rashin lafiya cikin isnadin magana. Wa hukiya. Ko da wasu idan ka ce ai an ce, bai kai ka ce ya ce ba. Haka ne? An ce sai ka ce waye ce? To kaga da shakka kenan. Amma ya ce, in kana nema ka kai ga gaskiyar labarin sai ka ce dala ina gidan shi yake. Amma an ce, yau an shiga ribibi ai. To kaga misali wa hukiya, an hakaito. Tayyib, man alladhi haka? Sighatu tamrid. An hakaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril. Suka ce ana ce da shi Jabra'il ko kuma Jibril ko Jibril, ka cire ya. A cikin tafsirin Imam al-Qurtubi ya wannan bayani.
Fuskoki uku. Amma wasu kan ce Jibrin da lamun. Sheikh Ibn Jibrin namu na Saudiya, babban malami, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Haka kiran shi Ibn Jibrin bin Nun.
Kamar ta Hausawa.
Na kware da gaske. To kuma Laraba suna wannan. Akwai fuska biyu, billam wan nun. Ma mafi shahara Jibril. Mu da muke Jibrin, ai muna da asali ai. Ai malam Hausa ka jinjina mata.
Na'am.
A haƙun hu? Qul i. Ai mun gode. Kananci ya shigo, masha Allah. Eh? Qul i. Ba Hausa bace?
Hausa ce.
Kuma i ɗin Qur'anin kuma shine fa nan. I i. Allahu akbar. To da ya jama'a, an hakaito cewa mala'ika Jibril ya ce, hal asabaka min hadhihi ar-rahmati shay'un? Annabi ya ce da shi, ya kai mala'ika Jibril, wannan rahamar da Allah ya kunso ya halicce ni a kanta, ka ɗan samu ɗosa ne, na'am, na wannan rahamar kuwa? Qala na'am. Qala sai ya ce, man alqa'il? Jibril. Na'am, ita na'am kishiyar mece ce? La. Haka ne? Tayyib. Sai ce na'am. To sai shari, kuntu akhsha al'aqiba. Wallahi na kasance ina tsoron aqibata. La ilaha illallah. Malaika Jibril yana tsoron ƙarshen sakamakon shigun Allah. Ko mala'iku la ya asun wa yaf'aluna ma yu'marun, amma yana jin tsoro. A wata ruwaya annabi da ce na ga Jibril ya yankwashe kamar tsumma gaban Allah saboda tsoro. To ina ga mu da sabo yawa cikin mu kenan. To shine mala'ika Jibril ke cewa na kasance ina jin tsoron aqiba, ƙarshen al'amari na, amma fa'amintu, kuma sai na sami kwanciyar hankali. Shine amintu. Saboda ya ka samu amincewa lithana'illahi alayya, saboda ganin Allah har ya yabe ni. Ya yabe ka kamar ya bi qauli, saboda Allah ai ya faɗa ya ce dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Da ni ake nufi. Jibril ya ce ai Allah yana cewa wato wannan risala da Annabi sallallahu alaihi yake samu an bar shi a hannun mala'ika mai ƙarfi ɗin nan, shine Jibril. Inda dhil arshi makin, agun Ubangiji mai al'arashi makin, wanda ke da establishment, tabbatacce ne mai dahir. Shi wannan mala'ika muta'in, ana mai da'a, thamma a can samaniya, kuma amin, amintacce ne. Shi kenan Allah ya kira ni amin. Ka ji fa? To ai ta ina ne rahamar annabi ta shigo?
Qur'ani ne.
Ba don Allah ya aiko shi ba? Ya samu wannan mukamin? Ku dubi fiqhu din. To abinda zai ƙara baka Allahu akbar, wato jimami, in ka so ka jimami, shine mala'ika ne fa mai wannan matsayi, amma yana tsoron aƙibar shi. To wa zai amince? Wa zai amince? Man yamanul bala man? Ashe ruɗuwa da kai ne ka ji cewa kai wani ne, kai ka tsira. Kai dai ka ci gaba da aiki kawai, ka ci gaba da neman dacewan Ubangiji kawai. Hana alwaqt, hana alwaqtu. Sura 5. Tayyib, to ci gaba malam.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق محمد الصادق في قوله تعالى فسلام لك من أصحاب اليمين الواقعة، أي بك إنما وقعت سلامتهم من أجل كرامة محمد صلى الله عليه وسلم.
Muhammad Nis.
وقال الله تعالى الله نور السماوات والأرض الآية. قال كعب الأحبار وابن جبير المراد بالنور الثاني هنا محمد صلى الله عليه وسلم. وقوله تعالى مثل نوره أي نور محمد صلى الله عليه وسلم.
Waruwiya shi ma sigatu tamrid, an ruwaito daga Ja'far bin Muhammadin as-Sadiq fi qawlihi, cikin faɗin Allah Maɗaukaki inda yake cewa fa salamun laka min ashabil yamin, amincin Allah ya tabbata gare ka daga mazowa dama, suratul waqi'a 80 91. Ai bika innama waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin. A fassara shi ma'ana fasalamun laka, fa amma in kana min asabil yamin fasalamun laka min. Kaga ana lissafin masu samun tsira ne a ƙarshen alwaqi'a. In dai mutum ya kasance cikin mabota dama ne, to aminci ya tabbata gare ka kasance ka cikin mabota dama. Ma'ana ka samu wannan aminci ne fa min ajli karamati Muhammadin, saboda karamar da Allah ya ba annabi Muhammad. Wannan ita ce fassaran wato Ja'far Sadiq kama ruya anhu. An gane ko? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da kuma ƙasa. Suratul Nur al-aya. Ka'ab al-Ahbar, ku duba sharhin shi. Qawluhu Ka'ab al-Ahbar, kuna gani?
Na'am.
Huwa Ka'ab ibn Mani' bil muthannat min fawq.
Ibn Mati'.
Mati. An yi karatu da ainihin ɗigo biyu mabirbishanta biyu. Na sha gaya muku ma'anan birbishi ko? Sama. So mabirbishanta guda biyu ana nufin ta kenan. Maƙarƙashanta biyu fa? Ya. Ɗaya ɗaya maƙarƙashanci fa ɗigo ba. A fahimtum? To nan yana gaya maka wato sunan shi Mati'. Kaga ai ta ce ɗigo guda biyu. Tayyib. Sai ke cewa shi Ka'ab al-Akhbar ɗin nan fa Sannan kuma Ibn Haynu' adraka zamanan Nabi.
Ibn Hainu.
Allah ya mai kyauta, ya riski zamanin Annabi Muhammad.
Walam yara.
Amma walam yarahu, bai gan shi ba. Ka'ab al-Ahbar fitaccen bai Yahude ne. Ya zauna da Annabi, ya riski Annabi. Yanzu misali a ce ainihin wani malami ne yana nan Kano, kana jin labarin shi amma kana Lagos baka samu ganin shi ba. Kun yi zamani tare? Kun yi zamani. Zai ka ce mun yi zamani amma ban taɓa ganin shi ba. To shi haka wannan mutumin ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi zamani da shi amma bai samu ya gan shi ba. Shine Ka'ab al-Ahbar. Ya musulunta ne a zamanin khalifancin Abubakar. Kash, rashin sa'a kenan. Ya san Annabi na raye, bai musulunta sai da ya bar duniya ta.
Allah.
Wa kana Abdullahi maf'ula. To amma zaka ce sahabi ne? Ya musulunta zamanin Abubakar, ba sahabi ba ne, sai dai ka ce tabi'i. Da ya yi zamani da Annabi ya gan shi, kai ko da ma ya yi imani bisa haɗu ba, zai samu ƙanshin sahabbantaka albarkacin imani. Lakinahu ma aman, innama aslama fi khilafati man? Abi Bakr as-Siddiq. Shine Ka'ab al-Ahbar. Wa qila, wasu ka ce a cikin khilafin Sayyidina Umar ne. Wa kana qabla islamihi ala dinil Yahudi, kafin ya musulunta yana kan addinin Yahudanci ne. Wa sakana Yaman, ya zauna a Yaman, ya rasu a birnin Hims. Shi yasa har yanzu nan akwai Yemenite Jews, har yanzu akwai Yahudawan Yaman har yanzu nan. Wanda kuma kaga Yaman tushen Larabawa ne. Malaman anthropology sun tabbatar da har yanzu akwai remnant na Yahudawa a Yaman. Za a gansu hatta kitsansu daban ne. Arabiya ba ka nuna musu saboda sun taso a ƙasa. Yanzu misali ka ga ba maguje Hausa? Kaga ba zai yi misali, domin shi Hausa gida ne wurin shi misali. To akwai Yahudawan Yaman. To a nan ya rayu, amma ya rasu a birnin Hims. Hims ita suka kira Homs, manya-manyan biranen Syria guda uku. In ka ce Damascus, sai ka ce Halab, ita ce Aleppo, sai kuma Hims. Biranen da Allah ya ƙwace su daga hannun Bashar al-Assad, wannan azzalimin da ya abin da ya yi kurkukun Saydnaya, kowa ya san abin da in ka san tarihin wato ainihin a Syria da kyau. Tayyib, shi wannan bawan Allah Ka'ab al-Ahbar bai samu ganin Annabi, lakinahu aman, yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya musulunta zamanin Sayyidina wa Abubakar. To an samo yana cewa shi da Ibn Jubair, wannan ne Ibn Jubair? Shine Sa'id ibn Jubair, almajirin Ibn Abbas wanda Hajjaji ya kashe shi. Araftum? Sai ce almuradu bin nuri thani, haske na biyun nan ana nufin manzon Allah ne. Dan ya ce Allahu nuru samatul, sai ce mishi mathalu nurihi, sai ce hasken nan na biyu Ana nufin hasken Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, mathalu nurihi ay nuru Muhammadin. To wannan dole sai ka nemi muwafaqa malaman tafsiri kan wannan fassara din, amma haka kabla ya fassara ya nuna maka matsayin Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa masu albarka, na ji lokacin da ya kamata mu tsaya kenan, kuma da yardan Allah insha Allah ta'ala, in Allah ya raya mu zuwa bayan sallah, idan an yi azumi an huta, to mu dai a sha ruwa a koma aiki, ba a sha ruwa a koma wasa ba. Muna yara akwai karin magana, a sha ruwa a koma wasa. Mai gidana Yakubu ɗan zaki na ina, wannan ai yaranta ce. Wani tsoho ne mai sai da mazar ƙwaila, muna yara haka yake faɗa. To muka ce a sha ruwa a koma aiki, ɗalibai a sha ruwa a koma karatu. Sannan kar a yi sakaci da ƙiyamun layl a Ramadan, kar a yi sakaci da tarawih. Azumi na nufin kame kai ga barin ci, ga barin sha, ga barin jima'i, ga barin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar bautan Allah. Sai ka tara sharuɗa guda bakwai. Mai azumi ya kare ido ga barin kallon haram. Allah ka taimake mu. Ya kare baki daga barin ƙarya. Ya kare hannu daga ɗora hannu kan abin da yake ba nashi ba. Ya kare ƙafa daga tattaki zuwa inda Allah baya so. Shi mutum mai azumi mutum ne complete. Allah na son ya ga mu cikin cikar takawa. Dan ya ce alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Makasudin wajabta mana azumi saboda samar da malaka ta takawa ne. Idan Ramadan ya zo, mala'iku biyu kan kirari, sukan ce ya mai son aikata alkhairi, to ga ranarka ta zo, kama hanya, aqbil. Ya wanda ke son ya aikata sharri, ta kama kanka birki. Fa inna lillahi utaqa, Allah na da bayi da yake yanta su, Allah ka sanya mu cikin su. Azumi kan taimaka ma hatta lafiyar jiki, domin ci ba ƙaƙƙautawa yana da irin nashi tasiri. Ka ɗauki misali dalla-dalla, kamar kwalbati ne lambatu da ruwa ke gudana, leda ta cika wurin da tsumma da ciyawa da duwatsu. Ruwa za a samu hana ruwa gudu. Idan kai ya safa zai ci gaba da flowing. To haka jiki, in aka ci aka ci aka ci abinci bai gama narkewa ba, ka ƙara wani, kuma ka je ka kwanta da matsala. To azumi ya sa yake maka, daga nan yana taimaka hatta saukar da siga. Haka wani bincike na likitoci ya nuna, yana ƙara wato wallahi hatta kaifin hadda. Wallahi duk lokacin da na yi azumi, Allah ya taimake ni azumi, in na sha ruwa ni nakan ji wato ƙarfin riƙe abubuwa ya fi yawaita, saɓanin in na ciki ya cika. Saboda idan tala albatnu namal fikru, ciki in ya cika sai ka iske tunani ya barci. Sannan akwai ƙofa a aljanna mai suna Arrayyan, ba masu shiga wannan ƙofa illa sa'imun. Allahumma ij'alna min ahli Arrayyan. Azumi na ƙara wa musulmi danƙon zumunci, saboda za su haɗu a wata ibada da duk duniya na yi, ko ina na azumin nan. Sannan akwai ruhi na taimakekeniya. Sannan azumi kan daidaita tsakanin mai kuɗi da marashi, saboda yunwan da talaka ke sha mai kuɗi bai fiye sha ba, za su kasance a cikin sahu ɗaya yanzu nan, in dai zai tsoraci Allah. Araftun? Azumi kan taimaka wajen ba da gudunmuwa na wato abinci, ka ga masu hali masha Allah suna kiran mutane wato shan ruwa. Na faɗa wata lecture a Kaduna jiya mai taken maraba da Ramadan, cewa wani kafiri ya zo wucewa ta ƙofar gidan wani musulmi, sai ga malam daidai lokacin shan ruwa ne, ana fito da abinci kwano-kwano, masaki-masaki, da sai shi kafirin ya ga malam kowa na ɗiba yana ci, sai ce a wai contribution nawa nawa suka yi ne aka tara abincin ne? Sai aka ce da shi ai ba contribution ba ne, shi wanda ya dafa abincin nan yana neman lahira ne. Ya ce eh, this na better religion, addinin Allah kenan. Shi a duniyar shi ba za a ci abinci sai da contribution. Ya ga malam ana ɗiba, ya ga mai abincin ne ma yake ɗiba yake zuba wa mutane. To kaga a Ramadan ake samun wannan. Za ka yi mamakin wasu daga cikin mutanen Madina, wallahi malam, tun daga wajejen hotels kusan rabin kilomita za ga sun shimfiɗa sufura lokacin shan ruwa a Madina. Ka garo yana jan hannunka, ya akhi, Allah ka zo ka ci abincin babana. Billahi alaik, billahi alaika. Madina gidan daɗi. Allahu akbar. To kaga dai anan ne bamu da irin wannan. Allah ka ba mu halin yi. Kuma zaka iske mutane da yawa wallahi suna kiran shan ruwa. Shan ruwa da ni ake gayyata ta, wallahi alhamdulillah na da yawa. Kai ma haka. Kai ma kai irin wannan. Allah ka ba mu halin haka. Ka kira mutane shan ruwa. Duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan shishi mai azumi. Wani sai ce to ni dai haka ne ya za ku kwashe min lada. To ai shi Ubangiji kyautar shi ma indakum yanfado ma inda Allahi baq. Duk azumi ne. Sannan bashin bakin mai azumi ya fi almiski gun Ubangiji. Za ka ji bakinka na wani bashi, kar ka ɗauka ko warin baki lalalala, uwar hanji ne. Ita take responding kamar tana cewa fa ina jin yunwa. Shi yasa ko da ka sa aswaki ka goge ba za ka daina jin wannan bashin ba, don daga ciki ne yake emanating. Ramadan ke da wannan. Allah ya fifita Ramadan sama da kowace watanni, kamar da ya fifita Ƙur'ani sama da kowane littafi, kamar da ya fifita ruwan Zamzam sama da kowane irin ruwa, kamar da ya fifita Makka sama da kowane gari, kamar da ya fifita Lailatul Qadri sama da kowane dare, haka ya fifita ga sunan da yawa, ya fifita Juma'a sama da kowace rana. Muna godiya ga Allah. Saboda haka magabata na Allah Allah su ga Ramadan, har an ce wata 6 suke addu'a, Allahumma ballighna Ramadan. Kuma in Ramadan ya wuce sukan yi wata 6 suna roƙon Allah, oh Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana kuwa. Suna cikin tsoro, an gane ko? Abinda suka bayar suna jin tsoro, an karɓa ko Afirka. Walladhina yutuna ma ata wa qulubuhum wajilatun ila rabbihim raji'un. Saboda haka Ramadan kenan a taƙaice. Kuma ba a ɗaukar azumi sai an tabbatar da ganin wata. Kuskure ne ka ce to wallahi ni na zauna ba labarin ganin wata, ni na je na kwanta barci, in an gani zan tashi da azumi. Wannan baya halatta. Dole ka tsaya a tabbatar da ganin watan nan. Kuma ganin watan nan hanya uku ne. Ko dai watan Sha'aban ya cika kwana 30, ko kuma mutane guda biyu adilai su ce sun ga wata su gaya ma shugabanni. Adilai kuma su ne waɗanda ba ka iya tuhumarsu da aikin kaba'ira. Kai ba gani sun yi ba. In ma sun yi a ɓoye wannan to ina ruwanka? Ai baka sani ba. Ƙazantar da ba gani ba tsafta, an ji masu magana. Su ne adilai. Su ce wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Adali kenan. Idan babu adilan nan to sai a yawaita adadin su. A gane ko? Daga mutum 3 zuwa miliyan in suka gani, ba sai adalai ba. In ko kai kaɗai ne ka gani, suka ce to sai dai kai da iyalan gidanka ku tashi da azumi. Masu kuma cewa to ai ganin watan nan ai ganin rediyo ne. Bawan Allah, idan rediyo ta ba da labarin motarka da ta ɓace an ganta, za ka tafi ka ɗau? To ya kai da rediyo a nan can baka yadda da shi misali. Kaga wannan rashi maka adalci. An gane ko? Kalmar Ramadan sau ɗaya Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Aya 185. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan nas. Kenan wuri ɗaya ne kawai misali. Kalmar Ramadan an ɗauko daga ar-ramadu ne. Ar-ramadu na nufin ƙuna. Kamar da mawaƙi ke cewa almustajiru bi amrin inda kurbati kal mustajiri min ar-ramda ibn nari. Kaga ar-ramda shine ash-shahid. Wai mai neman samun taimako daga amru marowaci ne, kamar mai neman kariya daga zafin wuta ne bayan ya zauna akan dutsen da rana kuma ta dake shi. To Ramadan kenan. Suka ce watan na zuwa musu ne lokacin tsananin zafi, kuma saboda muhimmancin wannan wata kakan ga ana sanya mai aya suna Ramadan. Ko ba mu da su? Ramadan. Ba mu da Sha'aban? Ba sa Sha'aban? Rajab fa? Ana sa Rajab ko? Akwai mai suna Rajab? Bahaushe no, akwai Rajab. Ba su da yawa, amma gaskiya Bahaushe ya fi sa Ramadan. Har akwai ɗaya ko? Masha Allah, Ramadan, masha Allah. Har Bahaushe kan ɓata ce Ramalana, watan Ramalana. Kaga muna faɗa haka. To ka gane saboda muna son alkhairi ne ai. Sha'aban, ka taɓa ji mai suna Shawwal? Akwai Shawwal? Mace ko namiji?
Ikon Allah. To kaga kenan akwai Jumada. Akwai Jumada. Ita za ka yi sauka huɗu? In za ka yi huɗu, that means a duk sati za ka yi sauka ke. Kuma zai yiwu. Za ka yi itikafi? Misali, za ka ciyar? Masallaci za ka kawo mai koko da ƙosai cikin abin da Allah ya hore maka? Za ka ba da pure water? Kowa dai ya san wani abu na alkhairi da zai ƙunsa ya gabatar a watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu.